Na farko, ina son fara godiya ga Allah, kuma in gode wa dukkanin al'ummar wannan jiha ta Bauchi, in gode wa shugabanni na gwamnati na Bauchi da kuma shugabanni na jam'iyya na wannan jiha gabaki ɗaya. A wannan rana, rana ce ta tarihi, domin gashi Allah ya kawo mu wannan guri, musamman da mai girma gwamna Sanata Bala Abdulkadir Muhammad. Mun zo wannan guri domin mu buɗe wannan katafaren fili na wasanni da kuma gurare ga su nan wajen cin abinci da wajen kwana da wajen wasanni. Muna addu'a Allah albarkaci wannan guri. Kuma shi Alhaji Babayo Liman, wanda shi ne coordinator na Kwankwasiyya a wannan jiha ta Bauchi, da ya yi wannan aiki na alheri, muna addu'a Allah ya saka masa. Ko muna kira ga al'umma na wannan jiha da ma duk wanda ya ziyarci wannan jiha ta mu ta Bauchi, ya yi ƙoƙari ya ware lokaci domin shi ma ya zo ya ga inda aka shirya wannan guri, kuma in ya samu lokaci ya shiga cikin wannan guri ya yi wasa. Kun san da yawa mutane yanzu in ba zuwa suka gurin likita ba, ba za a gaya musu cewa suna da buƙatar su motsa jininsu ba.
Allah ƙara lafiya.
Mafiya yawan cututtuka yanzu na zamanin nan suna da alaƙa da rashin motsa jini. Saboda haka zuwa wannan guri kamar mutum ya je asibiti ne, domin lafiyar da za ka samu a wannan guri Allah kaɗai sai ya irinta. Saboda haka muna godiya ga duka wanda suka ba da gudunmawa har aka kawo wannan lokaci aka yi wannan nasara. Muna godiya ga Allah. A nan nake so in yaba wa shi coordinator da ya ga ya dace bisa ga abin da Allah ya bashi ya taimaka wa al'umma, musamman na wannan jiha, mutum ɗai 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 har mutum 50 wanda za su je su ƙaro ilimi. Matasa, muna taya ku murna, kuma muna kira a gare ku da cewa in kun je wannan guri, wannan ƙasa, lalle ku tsaya ku yi abin da ya kai. Yake za ku dawo wannan jiha, wannan ƙasa, ba kawai ku nemi aiki ba. Muna sa ran Allah ya yarda kuma za ku zama Baba Liman, ku nema al'umma aiki a wannan jiha. PDP! A nan nake son zan ɗan dakata, za mu zaga a nuna mana abubuwan da suke wannan guri, za mu zaga kuma mu ba da wannan takardu, kuma na tabbata muka gama mai girma gwamna zai so ya ce wani abu a wannan guri kafin mu tafi. Jama'a, assalamu alaikum.
Allah saka da.